Tsohon gwamnan jihar Kano Rabi'u Musa Kwankwaso dai shi ne ɗan siyasa daga arewacin Najeriya da ya fara zargin gwamnatin Tinubu a bainar jama'a da nuna wariya ga yankin Arewa. Kwankwaso dai ya yi kalaman ne a lokacin wani taron masu ruwa da tsaki kan gyaran tsarin mulki a birnin Kano, inda ya nusar da gwamnatin tarayya dangane da matsalolin tsaro da na tattalin arziki da zamantakewa da yankin ke fama, waɗanda ya ce sakamakon nuna wariya ne ga yankin. Bayanai da muka samu na nuni da cewa kamar rabin kasafin kuɗi na tafiya zuwa wani ɓangare guda a ƙasar nan. Sannan ya ce bari in baiwa waɗanda ke ƙoƙarin yin duk mai yiwuwa wajen ɗaukar komai sun tuna cewa wasu batutuwan da muke ciki a ƙasar nan a yau suna da alaƙa da rashin isassun kuɗaɗe da kuma almubazzaranci da wasu ke yi, inji Rabi'u Musa Kwankwaso. Sannan shi ma tsohon sakataren gwamnatin Najeriya lokacin Shugaba Muhammadu Buhari, Babachir Lawal, ya ƙalubalanci gwamnatin bisa abin da ya kira gazawarta na samar da ayyukan ci gaba da za a iya nunawa a yankin na Arewa. Sannan Babachir ya shaida hakan ne yayin hira da gidan talabijin na Channel a shirinta na siyasa Sunday Politics a ranar Lahadi. Sannan ya ce babu wani aiki da ake yi a Arewa tunda ba mu gansu ba a ƙasa, wataƙila suna sawwala yin aiki ne, mu dai ba mu sani ba, in ji Babachir. Tun dai bayan kalaman tsohon gwamnan Kano Rabi'u Musa Kwankwaso da sauran 'yan siyasar yankin, gwamnatin Tinubu na ta fama da mayar da martani.